In muka koyi Git da GitHub, shine zai baka dama idan kai project ɗinka, sai ka saka shi a internet duk lokacin da
Allah.
So a darasin mu na baya
Kawo mu lokaci ya zo, session ɗin ta zo ƙarshe, ana updating code base na school management.
Yawwa, so kamar yadda na faɗa muku a last darasin mu na baya, a last previous kwanakin mu na baya na kenan jiya, na yi bayani, na ce muku cewa za mu fara project tunda yanzu an gama da beginner fundamental. So yanzu project ɗin da muka fara, ina son kowane project mu dinga tracking ɗin shi, wato muna bibiyan shi. At the end of the day ko mu uploading ɗin shi zuwa GitHub. Wasun ku suna jin GitHub, wasun su ba san me GitHub ba. So yau a wannan darasin, kafin mu shiga project na gaba, project ɗinmu na farko mun yi simple calculator ne. So kafin mu je project na gaba, which is number guessing game, za mu fara koyon Git da kuma GitHub. In muka koyi Git da GitHub, shine zai baka dama idan kai project ɗinka, sai ka saka shi a internet. Duk lokacin da ka tashi neman aiki ko kuma zaka nuna ma wani cewa ga abubuwan da ka haɗa na programming, zaka iya kai shi ko ka kai nuna mai repository ɗinka na GitHub, sai ya ga aikace-aikacen ka. Amma idan ka je kana ta tara project, kana ta yin project, har muka yi project 15 ɗin nan, amma dukka suna cikin kwamfutan ka, baka taɓa nuna ma wani, baka taɓa sa shi a GitHub ba. So duk lokacin da kwamfutan ka ta ɓace ko ta lalace, shikenan, aikin ka ma sun tafi. So ko ka ce ma wani ka yi project iri kaza, ka yi kaza, in ya ce ina suke, za ka zuzzura ido ne, duk ba su. So yau a wannan darasin za mu fara koyan abin da zai taimake mu wurin tracking project ɗinmu. Idan mun gama, mu sa shi a internet ta yanda ko kwamfutar mu ta ɓace ko ta lalace haka, in an ɗauke mu aiki a kamfani suna aiki da GitHub, za mu iya aiki da shi tare. So mu saurare ni a wannan darasin ku fahimci menene Git da kuma GitHub. So menene Git? Git wani software ne da yake zuwa da kwamfuta, ba kowa ke ganin shi ba shi wannan Git ɗin. So Git is built in. Idan aka ce built in, wato yana zuwa da kwamfuta ne. Shi ba wai ana installing ɗin shi ba ne. Wasu a kwamfutocin, wasu ana zuwa kai ka je ka installing, amma usually Git yana zuwa da kwamfuta ne. Shi yasa na sa a nan Git is a built in. So kamar yadda na faɗa, Git is a tracking abin nan, abu ne wanda idan kana aiki, misali yanzu bara muku misali yadda Git yake. Idan yanzu na fara yin aiki, ina yin rubutu a takardana. So duk lokacin da na wasu rubutu, na rubutu kamar na rubutu feji ɗaya, sai in ɗauke shi hoto. Na ɗauke shi hoto, sai na saving hoton a cikin wayana. Bayan nan gaba na ci gaba da aikin, ƙara ɗaukan shi hoto in yi saving a wayana. In na ci gaba da aikin, na ci gaba da aikin, ƙara ɗaukan aikin da na yi na gaba hoto, saving a wayana. So duk lokacin da takardar da nake aiki ruwa ya jiƙa ta, ko kuma aka samu matsala ta faɗi, ko aka yi gobara ya abin nan, so cikin sauƙi zan koma in kalli aikace-aikacen da na yi a cikin project ɗina na wannan wayan, ita ce kamar GitHub ɗin. So zan koma in kalli abubuwan da na yi a baya. So cikin sauƙi zan replicating aikina, in dawo da shi inda nake, in ɗaura daga inda na tsaya, in ci gaba da aikina. Idan kuma misali na yi wani feji, sai na ga kai, fejin nan bai min yanda nake so ba, so zan iya yage shi, sai na koma fejin baya. Bi ma'ana, wa'inda na ɗaɗɗauka hoto, zan iya komawa baya in ga me na rubuta, sai in ɗaura daga nan wuraren. So wannan ɗaya daga cikin amfanin Git kenan, ka dinga saving aikinka, kana tracking aikinka. Idan ka yi kuskure a aikinka, za ka iya komawa aikinka na baya ka ci gaba da inda, kamar irin idan ka yi undo a kwamfutanka kamar haka, za ka iya yin undo aikinka, koma baya ka ci gaba da abin nan ɗinka. So wannan kenan akan menene Git. Sannan muka ce yana zuwa a kwamfuta. So kamar yadda kuka gani, Git zai taimake ka kai saving aikace-aikacenka, sannan kuma zai taimake ka iya komawa baya idan ka yi kuskure a aikinka. So ga commands ɗin da muke amfani da Git. Git ana amfani da shi a terminal ko kuma ka yi amfani da desktop software ɗin shi, amma ni gaskiya na fi son na terminal ɗin, kawai in dinga rubuta commands ina executing. So ga commands ɗin shi nan da ake, idan muka gama mu je mu practical ku ga commands ɗin reality. So na farko, idan za ka fara aiki da Git, sai ka ce git init. Wannan git init ɗin shine kaman irin ka siyo waya, wayan da za ka dinga ɗaukan aikace-aikacen ka hoto. Shine misalin git init ɗin nan, irin ka ce start tracking my work, wato ka ba ma Git dama, okay, yanzu ka fara kallon aikina, ka fara kallon aikina. So shine git init. Kana sa git init, zai initializing folder da kake ciki, sai saka git. Git add kuma shine duk lokacin da kai wasu canje-canje, idan kai wasu canje-canje a cikin program ɗinka ko a cikin aikinka, So idan ka ce git add, kana faɗan ma Git ɗin ne, okay, to yanzu ina so na yi saving aiki na. Kamar irin ka ɗauko wayanka ne, sai ka ɗauke shi hoto, amma da ka ɗau hoton baka riga ka yi saving ɗin shi akan wayanka ba, kawai dai ka ɗauka hoto ne. Shine git add ɗin nan. Sai shi kuma git commit. Shi kuma wannan shine git commit -m, sai ka rubuta message. Shi kuma wannan shine sai kai saving ɗin wannan aikin naka, hoton da ka ɗauka, sai kai saving ɗin shi akan wayanka. Da kai saving ɗin shi, sai ka rubuta menene ka kai achieving a wannan wurin. Sai ka ce okay, wannan shine aiki na da na yi na 13, na ƙara kaza da kaza da kaza. Shine message ɗin da aka rubuta a nan. Sannan sai ya saving hoton da kuma wannan rubutun da kai. To duk lokacin da ka kalli hoton za ka tuna, okay, a hoton nan na ce na yi kaza da kaza da kaza da kaza da sauransu. Shine git commit -m, then ka rubuta message ɗinka. Shine zai saving aikinka da kuma message ɗin da ka shigar. Sai git checkout. Misali yanzu na yi kuskure, na yi nisa a project ɗina, sai na yi kuskure, sai ina so in dawo project ɗina, ina so in dawo saving ɗina na misali a ce na yi saving guda 20, na ɗaɗɗau hotuna guda 20. So sai can sai na ga hotona, sai na fahimci cewa ai tun a hoto na 10 ne kuskure, lallai sai na dawo hoto na 10. Kuma gashi ka riga ka yi nisa, ka ciccika a foldojinka da code da file da sauransu. So in kai amfani da git checkout ɗin nan, za ka yi logging ɗin duka hotunan da ka ɗauka, sai ka koma wancan hoton da kake so. Kana komawa kan shi, sai ka buɗe ka ga abin da kai a wannan hoton, sai ka buɗe sabon aiki, branch kenan, sai ka ci gaba da aikinka a kai. In muka je practical duk za ku fahimci wannan. Git checkout shine ka koma baya, go back to your old work, wato ka koma aikinka na baya, sai ka ci gaba daga yi daga nan. Kamar a ce ka yi nisa ne daga nan ka tafi Samaru, sai ka tuna kaf, ai ba Samaru ya kamata ka zo ba, Zango za ka tsaya. Ba kowa ba ne ma ya san gurin, amma dai bari an ba da misali. A ce kana nan, to sai ka wuce nan, a halin ga inda ya kamata ka tsaya. So da wannan git checkout ɗin za ka duba menene location ɗin nan guraren. Idan ka duba location ɗin, sai ka ce git checkout, sai ka faɗi location ɗin, wato shine version ID. Shi kuma aikinka gaba ɗaya za ka ga ya dawo. Duk rubuce-rubucen da ka ƙara da me da kai za su goge, za su dawo na daidai nan guraren. Za kuma ka iya komawa baya in ka ga dama, amma in ka dawo nan, duka abin da kai ƙare-ƙaren da kai a nan duk za su goge kansu. Za ka ga ya dawo daidai lokacin da kake nan, kamar ka yi travel a lokaci, time travel. Sai kuma git push. So shi kuma wannan git push ɗin shi ne shi kanshi Git ɗin na ce muku ya zo a cikin kwamfuta ne. Idan duk ka gama save-save ɗinka, ka gama aikace-aikacen, ka gama sa Git yana tracking, amma baka je ka saka shi a cikin intanet ba, a cloud kenan, so ka samu matsala, saboda kwamfutar na ɓacewa ko aka sace ko ta lalace, kai ma ka tashi aiki. So amfanin git push kenan, zai tura aikinka wato zuwa intanet. Za ka creating origin, za ka creating repository. Wannan shine zai ajiye maka link na repository ɗinka. Idan ya ajiye link na, kamar a ce profile link ɗinka na Facebook, so origin ɗin nan shine zai ajiye. So idan ya ajiye, ku kalli origin ɗin nan kamar variable, shi zai ajiye link ɗin profile ɗinka na repository ɗinka a nan. So idan ka ce git push, sai ka ce a tura shi zuwa wannan link ɗin. So in aka tura shi wannan main ɗin, kuma kana faɗin a wani branch ne, wato a nan kana so a tura shi a wannan branch ɗin ne, ko maybe kana da wani branch ɗin kana so a tura a. So idan ka ce main ɗin nan, kana nufin asali na tushen nan, shine wato main branch. So in ka ce git push, a tura aikinka, sabon aikin, wato ƙarin da kai na updated one, a tura shi zuwa cloud. So ina ne cloud ɗin? Shine za mu yi magana akan GitHub. Shi Git yana kwamfutan ka ne, GitHub kuma website ne. Website ne wanda za kamar dai irin su Facebook, za ka je ka buɗe account, za a baka storage inda za ka dinga ajiye duk wani coding ɗinka da kai, coding project ka haɗa da sauransu, duk za ka ajiye. Duk lokacin da wani yake son ya ga aikin da kai, sai ya je GitHub profile ɗinka, zai gansu ga su nan rututu. Shi yasa yana da kyau idan ka buɗe GitHub ka sa shi a portfolio website ɗinka, wuce duk zan koya muku yadda za a yi haka. So GitHub kamar wani babban bucket ne, wato inda za ka yi ta aje projects ɗinka kala-kala. Mostly an fi ajiye project ɗin coding, amma wasu suna amfani ma har da in kana buga littafi, wasu suna amfani da GitHub, amma dai usually an fi amfani da shi wurin coding. So kaman cloud ne, wato kaman Facebook ne amma na coding, wanda aka dinga uploading duk projects ɗin da kai. So ya yake aiki? Yana aiki ne yayin daga lokacin da ka ce okay, to yanzu project ɗinka na GitHub, na Git I mean, Za ka ɗauke su ka sa shi a GitHub. Sai ka je ka buɗe account. Idan ka buɗe account, sai ka je ka buɗe abin da muke kira da repository, which zan koya muku yadda za ku yi. Idan ka buɗe repository, sai ka ɗauko wani link, shine wanda za ka zo kai creating wannan origin ɗin da link ɗin. Ka ɗauko link ɗin, sai ka kawo shi kwamfutan ka, sai ka yi connecting da kwamfutan ka da shi wannan repository ɗin. So da zaran ka kira git push, sai ya tura aikin ka through wannan link ɗin. So wannan shine. Bayan ka yi uploading project ɗinka, ka yi creating account, ka buɗe repository, ka yi uploading, sai kuma za ka ba abokanka da kuke tare da su, za su iya sauke project ɗinka. Misali kamar Facebook, kuna tunanin mutum ɗaya ne yake haɗa Facebook? Dubbannin mutane ne. So amma ta yaya ne suke collaborating a coding project? Suna amfani da GitHub. So shi ma haka, abokanka za su iya copy ɗin aikin da ka yi, wato wannan project ɗin da ka ƙirƙira, za su iya zuwa kawai su danna git clone. Suna danna git clone, za a sauke musu gaba ɗaya aikin da ka yi, duka coding ɗinka za a sauke a kwamfutansu. Amma ku tuna, sai idan kai ne ka ba su dama. Akwai allow, akwai public, akwai private. Za ku ga yadda za ku saka shi. Idan kai ne ka ba su dama, so za su iya yin cloning. Idan kuma baka ba su dama ba, ka bar shi private, so ba ma su ga project ɗin ba, ballantana su cloning. So akwai private, akwai public. Sannan kuma idan suka sauke, za su iya ƙaƙƙara wani abu a project ɗinka, irin su ƙara updating ɗin shi to wani extent da kai tunaninka bai kai ba. Idan suka ƙaƙƙara, sannan za su yi committing, wato za su yi saving aikin a kwamfutan su, ya canza daga yanda yake a cloud ɗinka. So domin su daidaita wanda yake a GitHub da kuma nasu da suka ƙara maka wasu abu, su ma za su yi mene? Za su yi git push. Idan suka yi push ɗin, a lokacin kai kuma za a nuna maka wani notification yana tambayan ka ya ga aikin da wane yayi. Shi ma wanda ya yi wannan canje-canjen zai rubuta message, "Okay, ga abin da na ƙara, na ƙara kaza da kaza, ko na canza kaza, na kaza." Idan ya tura aikin, kai kuma za aikin ba zai merging da asalin naka ba, zai tsaya a wani guri muna kiran shi da staging, wato inda za a tambaye ka, "Okay, to aikin yaya? Canjin da wane ya ƙara a programming ɗinka ya maka?" Idan ya maka, then sai ka danna merge. Akwai wani abun nan, sai ka danna merge. In ka danna merge, shikenan, shine zai merging da asalin project ɗinka da ke GitHub, sai ya zama yanzu ya yi updating. So wannan shine yadda Git da GitHub yake. Git shine zai dinga tracking aikinka akai akai, kana amfani da shi, kana saving aikinka. Idan ka gama aikin ko kuma kana kan aikin, zaka dinga akai akai kana uploading aikin zuwa GitHub. Shi kuma GitHub wato wani babban botiki ne da ke intanet da zai baka storage ka dinga zuba aikace aikacenka a ciki. Sannan mutane za su iya ganin aikinka, kuma za su iya collaborating, su ma su ƙara nasu a kai. So yanzu za mu je mu practical inda za mu yi creating, za ku ga yadda za ku yi creating GitHub account, sannan kuma mu ga yadda za a yi amfani da Git, sai ku koyi wa'innan command ɗin da kuma ku san amfanin kowanne. So sai mun haɗu a practical. Barka da zuwan mu ci gaban darasin. Yanzu mun gama da theory ɗin kamar yadda na nuna muku, na yi bayani akan Git da kuma GitHub. So yanzu za mu shiga practical inda zan je na creating account a GitHub. Bayan na creating account, sannan zan create repository. In dai ka fahimci theory ɗin, so wannan practical ɗin zai zama very simple. Yanzu zan je in ƙirƙiri kamar wato wani space ne inda zan dinga aje project ɗina a cikin wani account mai suna, a cikin wani platform mai suna GitHub. So yanzu idan ga shi nan github.com. So idan ka zo github.com, so abin da ke faruwa shine already ni ina da account kuma na riga na yi login. Kamar yadda kuke gani, ga account ɗina nan, Mubarak 149. So bara na yi log out, sign out ku gani, so that ka ga me zai nuna maka kuma me da me kake buƙata domin ka iya creating account. So da zaran ka shiga github.com, nan gurin za ka fara haɗuwa da shi. Wannan kenan, wannan shine front page ɗinsu, ga shi nan dai. So idan ka zo, za ka zo inda aka rubuta sign up ɗin nan. Wannan sign up idan ka danna shi, Shi ne zai baka dama kai creating sabon account. So yanzu na danna sign up, ba zan creating account ba saboda ina da account har guda biyu, ɗaya MobiBytes, ɗaya kuma Mubarak 149. So ga shi nan, za ka iya zaɓa ka ci gaba da Google, ka yi amfani da Google account ɗinka. Ko da a waya kake yi, still dai wannan abin zai nuna maka. So in ka zo nan, za su ɗan maka wani security question, su cakwalkwala abu, su tambaye ka, kai identifying ɗin shi domin a tabbatar wai kai robot ne. So bayan ka gama, sai kai creating account ɗinka. Kana creating account, so zai kawo ka nan. Ni bara na yi sign in, already ina da account. So in kai creating account, kamar ni yanzu sign in nake saboda already I have my account. So kawai idan ka zo nan kana creating account, yawwa, zai kawo ka front page na GitHub kamar haka da kuke gani. So idan ya nuna maka guri irin haka, abin da za ka yi shine ka danna ɗan hoton nan naka. In baka danna ɗan hoton nan ba kuma, ka iya danna wannan ɗan littafin, shine repository, wato kamar space ɗin da za ka ƙirƙira ba. So ni zan danna ɗan hotona, za ka ga an rubuta your repository, sai ka danna shi. Shine wato duk wasu wani repository, duk wani project da ka taɓa yi da ake bibiyan shi, so shine wannan. So kamar yadda muke gani, ga shi nan projects ɗin da na ƙirƙira: personalized AI tutor, YouTube summarizer, document query assistant, duk dai ga su nan, school management system and so on and so forth. So domin na creating sabo, zan danna wannan new ɗin mai ɗan siffar littafi. So idan na danna wannan new ɗin mai ɗan siffar littafi, then sai in shigar mishi da repository name ɗin. So tunda muna so project 15 ɗin nan da za mu yi mu dinga tracking ɗinsu, sai in kira shi da 15 beginner project. So 15 beginner project, haka na kira repository ɗina. So za ku ga ya sa min available, yana nuna min cewa eh, sunan nan is available. So daga nan gurin abin da zan yi shine yanzu zan iya in saka description, irin da bayanin me yasa na creating wannan repository ɗin. Zan iya ɗan bada bayani irin in ce "The project for beginners learning Python" and so on and so forth. So zan iya kawai ba sai na ciccike waɗannan ba, amma suna da amfani. Wannan shine inda za ka zaɓa waye zai ga project ɗinka. Kowa da kowa ne, shine public, ko private, kai kaɗai kake so ga abinka. Maybe in kana creating wani code ne da baka so kowa ya gani, sai ka zaɓa private. In kuma kana so kowa ne ya gani, sai ka zaɓi public, especially idan kana haɗa project ɗin da za ka nuna ma ma'aikata, sai dai ka sa shi a public. Amma in startup ne, ka sa shi a private. Wannan readme file ɗin, in ka kunna shi, shine wanda za ka ba da bayani akan files ɗin da kake, sorry, projects ɗin da bayani akan projects ɗinka. Then sai kuma ga wannan git ignore ɗin, shi kuma shine idan akwai abubuwan da kake so baka so GitHub ya dinga tracking, in yayi saving ya ƙyale su bar da su, kamar irin su hotuna da kuma wasu abubuwa da ka haɗa a cikin code ɗinka wanda baka buƙatan a kawo su GitHub. So a cikin git ignore ne zaka faɗi cewa a ƙyale wa'innan. Sai kuma license, shine waye ya kake so izinin amfani da code ɗinka ya kasance. Kana so ya kasance na MIT ne? Ga dai nan license kala kala. Shine wato ya izinin amfani da abunka kake so ya kasance. So ni yanzu zan create repository ɗina. Yanzu mun yi create repository mai suna 15 Python project. So ga repository ɗin nan. Yanzu mun riga mun yi creating space ɗin a GitHub. Yanzu za mu ƙoƙari ne mu linking ɗin wannan space ɗin da kuma project ɗinmu guda 15 da ke ƙasa a cikin kwamfutar. So don haka bara in je in buɗe su. Yanzu mun riga mun buɗe wancan space ɗin a GitHub. Yanzu za mu yi ƙoƙari mu kawo space ɗin cikin kwamfutar mu, sai ya zamo duk canjin da muka yi za mu dinga linking ɗin shi baya. So za ka zo nan cikin ina ma wanda muka fara, 15 project, ga shi nan, sai in danna open. So kamar yadda muke gani, ga project ɗinmu na farko nan da muka yi, simple calculator. So domin na kawo wannan project, na kawo GitHub ɗin, abin da zan yi kawai shine is very simple. Zan koma cikin GitHub ɗin kamar nan da kuke gani, ga nan ya ce tunda mun riga mun yi creating Repository ɗinmu, wato inda za mu dinga tracking aikinmu. So nan yana faɗan mana yadda za mu yi mu kawo wannan repository ɗin cikin abun nan ɗinmu. Na farko ya ce shi ne domin kai creating wannan haka, git init wa ya mutu wa ya tashi. So ni ba na son danne wa'incan abubuwan tunda already na riga na yi creating shi wannan folder ɗin. Abin da zan yi shine kawai zan sauke shi wannan folder ɗin a cikin kwamfuta na, sai in dinga saka file ɗina a ciki, sai in dinga updating ɗin shi, madadin a ce sai na idan baka yi creating ɗin shi ba ne za ka iya yin haka a cikin kwamfutan ka. Wa'innan commands ɗin da yake nuna ka samar da init, kai creating readme da waye. Ni ba na buƙatar na yi wannan, already na riga na yi su tunda na ƙirƙiri wannan repository ɗin. Ina fatan an fahimta. So yanzu me zan yi? Zan yi abin da ake kiran shi da git clone. Clone shine zan sauke project ɗin, wato zan sauke repository ɗin a cikin kwamfuta na. So abin da zan yi sai na yi copying ɗin wannan link ɗin. Idan na yi copying ɗin link ɗin, wannan shine link ɗin repository ɗin. Sai in zo cikin project abin nan ɗina, ga shi nan. So idan na zo ciki, sai na yi amfani da wannan command ɗin, sai in ce git clone, sai in ce git clone. In na ce git clone, then sai na pasting link ɗin. So wannan link ɗin shine zai sauke min wannan repository ɗin da zan dinga updating ayyukana. So ga nan yana cloning project ɗin. So ga shi nan, "Warning, you appear to have cloned an empty repository." So ga nan za ku ji yana ce min na sauke wato empty repository. Yes, exactly, this is what I want. Na create repository, na sauke shi. Yanzu abin da zan yi shine idan na buɗe nan, za ku ga gashi nan empty ne, 15 beginner project. So sai in ɗauki wannan project ɗin na farko in saka a ciki. So ina saka a ciki, za ku ga ya canza kala, ya zama green. Me yasa ya zama green? Saboda yanzu ya gane cewa an fa yi sabon canji a ciki. So tunda an yi sabon canji, yanzu za mu fara saving ɗin shi. So da zarar mun yi canji, za mu yi saving canjin mu, shi kuma zai dinga tracking, yana tracking duk wani motsi da muka yi. Kafin a VS Code ɗinka, abu na farko da za ka yi shine idan bayan ka yi creating account ɗinka na GitHub, so za ka iya zuwa nan, I think ko nan ne, na ɗan shafa'a, ina ga shi ne, yawwa. So in ka zo nan, za ku ga gashi nan GitHub. So a nan gurin in ka danna GitHub ɗin nan, sai ka yi login ɗin account ɗinka na GitHub. So zai zama maka very easy kai linking ɗin account ɗin, kai linking ɗin code ɗinka da ke VS Code da kuma repository ɗinka da ke GitHub. So yanzu abin da za mu yi, tunda mun yi updating, bara na je na cire wannan folder na farko in maida wannan shine oga kwata-kwata. Bara in koma cikin repository ɗina, tafi coding, shi nan 15 project. So bara in fito da wannan, in fito da shi waje. So yanzu na fito da shi, bara in goge wancan 15, ba na buƙatan wannan. So yanzu da wannan za mu dinga aiki. Idan na koma cikin nan, za ku ga ya cancel ɗin wannan alamun ba shi. Bara in buɗe folder ɗin, shi nan 15 beginner project. So za ku ga sunan repository ɗin, sunan folder da muke aiki da sunan repository ɗin dukkansu iri ɗaya ne, babu wani canji. So yanzu na riga na sauke repository ɗina, wannan empty repository ɗin da na buɗe, yanzu na sauke shi. Yanzu the next thing abin da zan yi shine zan fara committing, wato zan fara saka canjin da ne zan ce ma GitHub, okay, to yanzu a fara tracking aiki na, sannan a yi saving ɗin aiki na. So ya zan yi haka? Bara in buɗe terminal ɗina. So yanzu na buɗe terminal ɗina. The next thing da zan yi shine zan ce ne git, sai in ce add, wato ina son yanzu a fara saving aiki na. Gashi nan za ku ga yayi green. So zan faɗa ma GitHub ta fara saving. So yanzu ga nan za ku ga green ɗin ya ɗan dishashe kaɗan. So yanzu na faɗa mata ina so na yi saving. Wannan star ɗin da na sa yana nufin komai da komai da ke cikin wannan folder ɗin. Ina son in yi saving ɗin komai da komai da ke cikin folder ɗin. So in muka ga file ɗaya ne a ciki, so don haka shi kawai nake fara. So tunda na ce ina son in yi saving ɗin komai da komai, yanzu ta yi abin da muke kira da staging. Kamar irin ka ɗau hoto ne amma ba ka yi saving ɗin shi ba. So yanzu shi ne zan yi saving. Sai na yi saving, sai in ce git commit. Idan na ce git commit, sai in sa dash m.
Wato message kenan. Daga nan sai in rubuta message ɗin da nake so in shigar, sai in ce "This is my first project." So wannan yanzu zai saving ɗin shi. Idan yayi saving ɗin shi kuma zai creating abin da muke kira da version ID, wanda zan iya komawa wannan matakin inda lokacin da project ɗaya ne kawai nake da shi. So yanzu idan na danna commit, yanzu shi kenan ya yi committing. Za ku ga wurin ya tashi daga green ya koma normal. So yanzu zan iya abin da ake kira da git log. Git log zai faɗa min duk wani logging na wato aikace-aikacen da na yi a baya. Bara in buɗe terminal ɗin a gani da kyau. Git log na running, za ku ga gashi nan ya faɗa min. Kun ga wannan commit ɗin? So wannan shine ID ɗin da ake amfani da shi idan ka yi kuskure sai ka koma baya. So ko da nan gaba na yi committing projects kamar guda 100, in ina so in dawo farko folder ɗin ta koma mai file ɗaya kamar wannan, so wannan kawai zan kwafo, sai na ce git checkout. So gashi nan za ku ga da message ɗin da na yi ce "This is my first project", ga ranakun da na saving ɗin shi. So amma abin tambayan a nan shine, idan muka koma GitHub ɗinmu, za ku ga har yanzu ba shi. Na yi refreshing, ga shi dai za ku ga ina cikin kan repository ɗin, amma har yanzu kun gani repository ɗin empty ne, ba komai. So domin mu saka mishi, za mu ce abu, za mu ce git, sai mu ce push. Idan muka ce push, za ku ga an sa origin. So ina buƙatar sai na yi connecting ɗin repository ɗina to kwamfuta na. So don haka sai na fara creating ɗin origin ɗin can kafin na yi pushing ɗin shi. So sai in zo nan, za ku ga akwai command ɗin da suka ce ga yanda za ka saita origin ɗinka. Suka ce ga yanda za ka yi, za ka ce git remote add origin, ka saka wannan command ɗin. So idan na saka wannan command ɗin, ina ce ma GitHub ɗina ne ta connecting da wannan repository ɗin, so da duk lokacin da na kira wannan command ɗin na cewa a tura aikina zuwa cloud, wato GitHub cloud, so ta yi saving ɗin shi a wannan repository ɗin. Za ku ga ga link ɗin nan, shi ne repository ɗin. So in kuka ji ina repository, ina nufin kamar wato folder da kake zuba ayyukanka a ciki. To bara mu koma, sai in ce git, gashi nan git remote, gashi nan git remote add, wato ya saka wannan sunan link ɗin origin, wato inda za mu dinga tura aikin. Sai muka ce ga link ɗin nan. Yanzu ina danna enter, so ya riga ya ce min wai menene, origin already exists. Eh, abin da ya sa already exists, idan kun tuna ban yi creating git ɗin ba a cikin kwamfuta na, da na fara a cikin GitHub, sannan na sauko empty repository ɗin cikin kwamfuta na, saboda na ga it's very simple for beginner to do it that way instead of ka fara tun daga git init waye ya zo wurin uploading ya ta baka matsala. So ya fi ka fara creating repository ɗin a GitHub, sai ka sauke empty, sai ka yi ta making changes kana committing ɗin shi. So yanzu ya ce mana already exist, kuma gaskiya ne tunda mun sauke repository ɗin. So yanzu the next thing da zan yi shine zan ce git push, wato a tura aiki na zuwa wannan origin ɗin. So gashi nan an fara tura aiki na. Aiki na ɗaya kawai na yi, simple calculator.py. So ga nan an riga an tura aiki na, komai normal. So yanzu idan muka koma na yi refreshing, za ku ga aiki na ya bayyana a cikin cloud storage ɗina na GitHub. So ga nan yana refreshing. Masha Allah, za ku ga gashi nan ya nuna mana file ƙwara ɗaya, simple calculator.py. Gashi nan ya ce commit, an yi committing ɗin shi 3 minutes ago. So yanzu wannan project ɗin, wani idan yana so ya sauke shi, ko zai zo nan ne danna code, sai ya copy link ɗin nan, sai ya je ce git clone ko kuma ya downloading zip file, shikenan. So yanzu next thing, duk project ɗin da za mu yi creating nan gaba, saboda next project ɗinmu zai zama guessing game. So idan za mu yi next project ɗinmu, da mun gama za mu sa git, za mu yi saving ɗin shi a git, sannan bayan mun yi saving ɗin shi a git, sannan sai mu tura shi zuwa GitHub. Haka za mu yi ta yi. So haka shi ne zai sa ko da kwamfutar nan ba ta nan, zan iya dawo da aikina in ga mene na aikata. So sai mun haɗu a darasi na gaba inda za mu tashi daga project ɗinmu na gaba, which shi ne guessing game.